Ke zuciya na bayyana da ni da ke mu zama matuƙa raba.
Bari in zo in hanzarta in koma. Dama abin da ya zaunar da ni kenan in nuna miki. Sai na kira ki ko? Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Barista Khadija.
Hamza.
Na je na yi bincike mai tsanani da zurfi a kan Shu'aibu Jibrin. Na tabbata ke ma in kika karanta fayil ɗin nan za ki so abin da kika gani a ciki.
Na faɗa maka Hamza, na bar wannan kes ɗin har abada. Kai ma ka daina wahalar da kanka, je ka huta. Dama tun farko zuciyarka ba ta son wannan kes ɗin.
Don me za ki watsar da wannan kes ɗin? Saboda kawai Wazir ya miki ƙarya?
Daga mun ƙarya na sallama.
Yanzu idan wani ya miki ƙarya nan gaba sai ki watsar da kes ɗinsa haka kawai?
Zuciya na bayyana da ni da ke mu zama matuƙa raba. Ƙaryar da na yi miki na miki kuskure ne Wazir na cikin.
Ban sani ba, kuma ba ni da amsa.
Ƙarya kike Khadija, kuma kin fi kowa sanin ansa. Dama na tabbatar hakan sai ta faru, saboda kin haɗa man kifi da madara a guri ɗaya.
Wannan ba huruminka ba ne. It is my personal matter.
Hurumina ne na ga na ceto rayuwarki, domin na lura kina so ki jefa rayuwarki cikin halaka.
Haba Wazir, me na yi maka ne? Wazir.
Zan so ki mini uzuri, ba a sarai na yau haka ba, ni da ke abadan da iman.
Wazir.
Barista Khadija,
Hamza.
ki yi haƙuri da abin da zan gaya miki. Kin san ina ɗaya daga cikin mutanen da ba sa goyon bayan Wazir akan wannan kes ɗin da muke. Ta yaya kike tunanin mutumin da ya faɗa rijiya an jefa mar igiya domin a ceto shi, sai da ya fara murna an ceto shi, sannan a sakan mar igiyar ya koma cikin rijiyar? Ina ganin aka mar haka ba a mar adalci ba. Gwara dai a cece shi, in ya so sai a kiyaye gaba. Tun farko mun riga mun yi kuskure. Yanzu ta yaya kike ganin alƙali zai kalle mu da 'yan jarida da 'yan uwanmu lauyoyi da 'yan sanda da masu kallon shari'a? Me za mu gaya musu? Ba mu da wani abu da za mu gaya musu. Don haka dole ne ki haƙuri a ƙarasa wannan kes ɗin. Don haka na baki daga nan zuwa ranar da za a koma kotu. Ki zauna ki shawara da zuciyarki. Wannan kes ɗin ba abin watsarwa ba ne. Ya kamata mu ci gaba da. Na bar ki lafiya.
Haba Wazir, me na yi maka ne? Wazir.
Zan so ki mini uzuri, ba a sarai na yau haka ba, ni da ke abadan da iman ba za a ce min rabu ba.
Wazir.
Sirrin da ke zuciya zan bayyana, ko za a ce ba za mu rayu tare ba.
Rashin zuwan Khadija a daidai wannan lokaci ya tabbatar mana da rashin gaskiyar Wazir da kuma shaidu da Barista Habib ya gabatar tun farkon wannan shari'a. Abinda shaidun ke nuna wa kotu dai shine biri ya yi kama da mutum. Da wannan dalili ya sa wannan kotu mai adalci ta yanke wa Kabir Sani Sani, wato Wazir, ɗaurin rai da rai.
Ya mai girma mai shari'a, ina so wannan kotu ta bani dama a gayyato min Jibrin Sha'ab domin na masa wasu tambayoyi.
Kotu ta baki dama.
Malam Jibrin Sha'ab, a zaman da ya gabata, an maka tambaya akan cewa kai tsohon ma'aikaci ne a kamfanin jarida. Me yasa ka bar aikin a kamfanin jarida?
A'a, lokacin da na shiga aikin nan ban yi shawara da kowa ba, haka kuma lokacin da tashi barin aikin nan bai zama dole in gaya ma wani ba. Na bar aikin nan ne don ra'ayin kaina.
Ka bar aiki ne ko an kore ka?
Ƙarya ne. Duk wanda ya gaya miki cewa an kore ni ƙarya yake yi, hassada ce kawai da ƙiyayya irin ta mutane.
Malam Jibrin Shu'aib, an ɗauke ka a aiki a kamfanin jarida 24 ga watan January 2015. An kuma kore ka a kamfanin jarida 16 ga watan September 2016. Sakamakon sirrin kamfanin da baya zama ta gefenka. Sa'annan alaƙarka da Hajiya Aisha, matar Kabir Sani Sani, haramtacciyar alaƙa ce.
Dan me zaki ce haramtacce alaƙa ce tsakanina da Hajiya?
Dan me ba zan ce haramtacciyar alaƙa ba ce? Babanta ne kai? Kawunta ne kai? Sirikinta ne kai? Yayanta ne kai? Ko waliyinta ne kai? Ba dangin iya bani baba. Ka je ka shishige wa mata aure. Wannan dalilin kaɗai ya isa client ɗin nan ya kai ƙararka. Malam Jibrin, idan ka fita a mota kai da Hajiya Aisha, ina kuke zuwa?
Ai bai wuce kawai saukin da take a bakin hanya ba, ta sallame ni kuma ta tafi abinta.
Wace irin sallama kuke yi da ita?
Sallama irin ta manya ta masu kuɗi mana, ta bani ɗan abin da zan hau babur da kuma abin da zan wa iyalai na cefane, bai wuce haka ba.
Ya mai girma mai shari'a, A duba mutum zabgege irin wannan wanda shekarunsa sun ninka na Hajiya Aisha sau biyu. Amma ya kashe zuciyarsa, ya aikata abin da ya jini aka kore shi a wajen aiki. Sa'annan kuma ya koma yana yin maula a wajenta. Allah ya sauwaƙa. Malam Jibrin, wane ne shaidarka na cewa kun yi shawara da Hajiya Aisha tana dab da rabuwa da mijinta, wato Wazir?
Ba ni da wani shaida, illa ni da ita muka tattauna a ofishinta.
A lokacin da ta mutu ko kuma kafin ta mutu, ba ta gaya maka ga wanda ya zo zai kashe ta ba ko kuma ga wanda ya kashe ta ba?
Objection, ya mai shari'a. Wannan maganan da barista Khadija take yi baya kan hanya. Ta ya za a yi mutumin da za a kashe a ce ya yi shawara ko kuma ya sanar da wanda zai kashe shi, ko kuma bayan mutum ya mutu a ce zai yi magana?
Barista Khadija, a dinga magana a kan tsari musamman ga mutumin da yake baya raye, sai a kiyaye.
Na gode mai shari'a. Malam Jibrin, ina sauraron ka.
Ba ni da wata amsa akan wannan tambaya taki.
Na gode Malam Jibrin, mun gode sosai. Ya mai shari'a, tun tsawon lokacin da aka fara wannan shari'a, babu wata shida ta zo kai tsaye take bayani akan cewa Wazir shi ya kashe matarsa. Duk shaidar da take zuwa take bayyana a gaban wannan kotu, tana bayani ne na son zuciya akan alaƙar su da Wazir bata yi kyau ba. Sannan masu ba da shaida alaƙar su da Hajiya Aisha tana da kyau sosai. Kuma har yanzu babu tabbacin Hajiya Aisha ta mutu ne a sanadiyar mijinta, wato Wazir. Da wannan nake roƙon wannan kotu mai alfarma da ta duba irin ɓata lokacin da muka yi wajen gano gaskiyar wannan al'amari. Sa'annan su kuma masu wannan ƙara har yanzu ba su da makamar da za su ce Wazir shine mai laifi. Da wannan nake roƙo wannan kotu mai alfarma da ta watsar da wannan ƙara ta dubi ayyukanta na gaba a bisa adalci. Na gode.
Wannan kotu za ta tafi hutu har na tsawon awa 2. Idan mun dawo za mu faɗi sakamakon wannan shari'a. In har akwai wata shaida da za ta yi magana kai tsaye akan cewa Wazir shi ya kashe matarsa ko kuma yana da hannu a kan mutuwarta, to muna maraba da wannan shaida. In kuma babu, to kotu za ta yanke hukunci daidai da yadda shari'a ta tanada. Bayan dogon nazari da kotu ta yi, da kuma la'akari akan dukkanin shaidun da aka gabatar, kotu ta lura babu wata ƙwaƙƙwarar hujja da take nuni akan cewar Wazir shi ya kashe matarsa. Da wannan dalili ya sa wannan kotu mai adalci ta wanke Kabir Sani Sani, wato Wazir, akan dukkanin zargin da ake a kansa, kuma ta sallame shi cikin mutunci da girmamawa. Kuma kotu na umartar hukumar 'yan sanda da su gyara tsarin aikinsu dangane da tabbatar da mai laifi kafin a gabatar da shi a gaban kotu.
Kada ki farin ciki da wannan abu da ya faru, domin ba nasara ba ce, faɗuwa ce babba. Amma ba za ki gane ba a yanzu.
Amma na san ko ba jima ko ba daɗe, ko da kin koma garinku, ni na san za ki kira ni a waya ki gaya mana cewa abin da nake faɗa miki gaskiya ne.
Gaskiya ta bayyana, kuma haske ya bayyana a zuciyar wanda nake karewa. Baƙin cikin da kuke so ku cusa masa, Allah ya yi masa. Kuma ka saurari muryata kamar yadda na faɗa. Ba za ka taɓa jinta cikin baƙin ciki ba, sai dai ka ji ta cikin farin ciki da annashuwa. Zan kira ka in ce maka na yi nasara, domin in cusa maka baƙin cikin da ka cusa min a shari'ar da muka yi shekarun baya da suka wuce. Kai kuma yana gan kaman baka da lafiya.
To so yake in tashi ina murna ina dariya dan kin yi nasara akan mai gidana?
A kan ku na yi nasara, ba a kan shi shi kaɗai ba. Allah ya ba mu alheri.
Na farko dai godiya ta tabbata ga Allah. Ina miƙa godiya ta ga Allah da ya bani wannan nasara, sannan kuma akwai wata wadda ba zan manta da ita ba, wadda ina jin ba dan ita ba da yanzu ina gidan yari a ɗaure. Ba kowa ba ce ko illa Barista Khadija. Barista Khadija, na san na miki laifi, amma ina baki haƙuri. Kin san an ce matan na tuba ba ta rasa miji. Saboda haka idan har zan shigo gidan TV idan duniya ina baki haƙuri, ya kamata a ce ke ma kin kalle ni idan rahama, kin kuma yafe min. Ki yi haƙuri akan laifin da na miki. Na gode. Mafarki nake ko kuma dai da gaske ne? In dai da gaske ne, to lallai tunani na akan ki ya tabbata daidai kenan.
Idan mafarki kake, ka farka. Kuma duk abin da tunaninka ya baka, haka yake. Bayan na tafi, na tabbatar da cewa kai ba ƙwallon yarwa ba ne. Duk matar ta same ka a matsayin miji, to ta yi babbar sa'a. Wannan dalilin ne ya sa na dawo.
Shikenan, tunda kin dawo, yanzu zan shiga miki girki. Idan na miki girki sai mu shirya mu tafi mu je banki. In biya ki kuɗin aikin da kika yi min. Kin ji? Bismillah mana zauna.
Na gode matuƙa. To amma haka za ka tashi ka bar ni? Ai ka bani ɗan magazine ko kuma hotuna da za su ɗebe min kewa.
Feel free, gidanki ne. Duk abin da ke buƙata, ki iya ɗauka. Bari in shiga.
Khadija, Khadija. Ba mu karya ba, ai ya kamata ce kin mun sallama. Ya na ganki a firgice?
Wallahi na tuna ina da wani aiki ne nake so in je in gabatar da shi akan lokaci. Bari na je. Hello? Hello? Inspector Sadiq, na nadama abin da ya faru a baya. Wazir shi ya kashe matarsa. Zan iya ba da shaidar haka, yanzu ina cikin tashin hankali ina neman taimakon ku.
Kina ina yanzu? Kina ina yanzu domin kawo miki ɗaukin?
Kar ka damu ba sai ka zo ba. Ka faɗa min inda kake zan zo in same ka. Zuciyana ba zai iya haƙura ba har sai ka zo.
Ok, to ina office, ki zo nan police station ki same ni.
Ina cikin fargaba da tashin hankali.
Barista, kin yi ƙoƙari wajen kare ni a cikin kotu. Domin da ana tafi, da na tafa miki. San da nake miki ya sa na riƙa tausayin ki domin kin bar mai gaskiya kina goyon baya mara gaskiya. Hakika kin kyauta min. Amma wani abu da baki sani ba shine ina da wani irin yanayi ba na so a san asalina saboda na ɗauki fuskar mutanen kirki na saka. To gashi yanzu kin gano asalina. Saboda haka barin ki a raye ba mai yiwuwa ba ne. Zan kashe ki, amma kafin in kashe ki, ina so ki tafi da sanin wani abu wanda zai baki mamaki. Ni Wazir, ni na kashe matata Hajiya Aisha Wazir. Ina matsayin mijinki saboda na ɗauki wasu kuɗi da basu takara sun karya ba, amma ki zo kina ta wani abatu kina ɗaga hankalinki kamar na kwashi ɗauki yanke talauci.
Duk abin da za ka yi da kuɗi, Wazir, riba ce a gare ni da kai kuma gabaki ɗaya. Tun da kake ɗaukan kuɗi na taɓa maka magana ko kuma wani abu, to ba zai yiwu kana ɗaukan kuɗi kana ɓarnatar wata matsiyaciya a waje ba.
Dan ni ba wawuya ba ce da zan nannaɗe hannu ina kallon ka kana ɓarnatar da kuɗin da ba kai ka tara ba. Ganin su kawai ka yi. To da kai zan tsayar ma. Ba zai yiwu kana ɗaukan kuɗi kana yin abin da ka ga dama da su ba. Dan ba haka ba wata rabuwa na da kai ya kama. Kuma wallahi hukuma ce za ta shiga tsakanina da kai. Wane ne?
Ni ne, Wazir. Na miki alƙawari ko ba za mu ƙara samun matsala.
To mutumin da ya zo cikin dare neman sulhu gun matar shi kuma ka zo da shiga kamar za ka ofis?
One minute, my dear, ina zuwa. Kin yadda cewa ni player ne yanzu? Barista Khadija, ina son ki. Amma ba zan taɓa son ki kamar yadda na so Aisha ba, dan baki da kuɗi. A halin da ake ciki yanzu, barinki a duniya ba ƙaramin barazana ba ne gare ni. Baƙunta ki lahira kuwa shine zaman lafiya na. Saboda ka shirya.
Ki cire damuwa da tunani a ranki, domin ba su ba ne abokan rayuwarki. Ki saka farin ciki da son gaskiya su ne abokan rayuwarki. Idan ba za ki damu ba, ina neman alfarma ki bani dama na zamo abokin rayuwarki na har abada. Gani na tsuguna, gwiwoyina guda biyu a ƙasa. Ina roƙar soyayyarki da amincewarki.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.